Sauti na 36, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Tsoro ga yara yana daga cikin matsala mafi muhimmanci da take damun duniya. Ana tsorata su saboda rashin ƙarfi, kuma sukan zamanto wajen yaudara saboda ƙarancin wayo. Suna gaskata manya a dukkan komai. Cikin sauƙi za a iya samun fasiki zai ce da yarinya, "Jiki shagon can ki ɗauko kuɗi," sai bi ta, sai ya cutar da ita cutar wadda ba za ta gogu ba har ta mutu a rayuwarta. Sau tari wani fasiki yakan samu yarinya mai talla ya ce ta shigo ta kawo kayan talla, ta kawo su cikin ɗaki. Shigar ta cikin ɗakin ya haifar mata da nadama da baƙin cikin da har ta mutu yana damunta a rayuwa. Haɗari babba na tsoro shine kange yara daga motsawa da ɗaukar nauyin rayuwa da nisantar da su daga wuraren da zai zamanto sun samu kamala da rabauta a rayuwarsu. Da yawa mutane suka kasa cimma hadafinsu saboda tsoro ya hana su motsawa, kuma da yawa tsoro ya sanya mutane suka zama a shirye suke su ɗau dukkan wani ƙasƙanci domin kawai su kuɓuta da dukiyarsu da rayuwarsu. Tsoro wani hali ne na rai da yake faruwa sakamakon jin rashin aminci, sai ya sanya mutum ya kasa motsi, ya kasa aiki, har ma ya kasa magana da kare kansa. Duk da cewa tsoro bai keɓanta da wasu jama'a ba ko wasu nau'i na mutane, amma da yake maganar mu kan yara ce, za mu fi ƙarfafa kan yara ne. Alamomin tsoro sukan iya zamantowa girgiza da rawrawar jiki da canjawar launi da fuska da gumi da shiga halin damuwa mai tsanani da bushewar baki har harshe ya kasa magana da ƙara da ihu ba tare da an yi niyyar yinsu ba domin neman taimako, da rushewar ƙarfin jiki da rasa ikon motsi da ɗaukewar lumfashi da tsananin bugawar zuciya da kuma hari domin kare kai ko komawa da baya da gudu, da jin rashin ƙarfi a jiki ko gajiya mai tsanani ko fashewa da kuka, wani lokaci guduwa zuwa ɗakin uwa ga yara ko lulluɓe fuska da hannaye. A lokacin da alamomi suka zamanto a baɗininsa sun yi tsanani, to yanayinsa zai canja, gaɓoɓinsa za su yi nauyi ko su yi rauni, ko jin nauyi a ƙirji ko zafi a zuciya ko ƙarancin ƙarfin hankali da rasa menene matakin da za a ɗauka, ko samun dagulewa a fahimta da riska al'amura. Kuma idan ya yi tsanani yakan haifar da abubuwan da za su iya sanadiyar wata lafiya ko taɓa tsarin bacci da makamancin wannan. Tsoro yakan samu mutane ta fuska daban-daban. Akwai wanda tun da aka haife shi a bisa ɗabi'ar halittarsa da samuwarsa matsoraci ne. A nau'o'in tsoro, wani lokaci yakan iya zamantowa a bisa ɗabi'ar mutum an haife shi da shi, ko kuma ya zamanto ya same shi ne sakamakon nau'in rayuwar da ya yi. Yaro yakan ji tsoro idan ba shi da madogara, musamman ma ya tashi ya ji ba kowa a gefensa, ba babarsa, to yakan iya kuka sosai. Yakan ji tsoron sauti mai ban tsoro, yakan ji tsoro idan ya rasa daidaito a cikin al'amuransa. Yakan ji tsoron faɗuwa ko jin zafi ko abubuwan da in sun same shi zai ji zafi, ko ramuka masu zurfi da rijiyoyi. Yakan kuma ji tsoron da yake na sake-saken zuciya ne da kuma sake-saken tunani, kamar sauwar wani abin tsoro ya biyo shi. Wani lokaci kuma idan ba shi lafiya yakan ji tsoro, tsoron ya tsanani har ma wani yakan ce zan fa mutu. Yakan ji tsoron kada ya ji ciwo, kada wani abu ya same shi wanda zai yi mishi illa. Yakan ji tsoron ƙwari, ma ya danganta, tsoron yakan zama kala-kala har yakan yi tsanani ga wasu ƙwari kamar kyankyaso ga 'ya'ya mata. Wani lokaci tsoron na dare ne, wani lokaci tsoron na rana ne. Tsoron rana yakan zama sakamakon yanayin lalacewar yanayi, sai ji tsoron kada wani ya dake shi ko ya masa izgili ko kuma kada ya cutar da shi. Amma da daddare yakan ji tsoro sosai daga duhu.
Don haka bi wurare masu duhu sukan razana shi da firgita shi. Kuma tsoron yana zamantowa na bai ɗaya ko keɓantacce. Wani lokaci wasu gwaraza ne, amma sai mu samu suna tsoron kyankyaso ko ɓera ko jaɓa. Idan manya ne, wani lokaci har ma sukan yi tunanin tsawa da walƙiya ko aljani da ifritai ko wasu dabbobi ko mutanen da suke ba su san su ba. Sai dai duk da wannan tsoro wani abu ne wanda kan sa mutum ya ɗauki mataki na menene ya dace nan gaba, me kuma ya kamata ya ɗauka domin maganin wannan abin da yake jin tsoro, sai wannan ya zama sanadiyar ci gabansa. Tsoron rashi, tsoron talauci, tsoron rashin abin da ma zai ci zai iya sa shi ya fara tunanin yanda ya kamata ya samu nan. Idan ya samu tunani mai kyau to ya yi kyau. Wani lokaci yakan faɗa tunani mummuna takan kai shi ga ɗaukar kayan mutane. Don haka ake son lura da sanya ido matuƙa da tattaunawa da yaro da sanin abubuwan da yake jin tsoro da kuma bashi mafita kansu. Kuma kowace marhala ta rayuwa tana da tsoronta. Marhalar shekara 1, 2, 3, 4 duk tana da nata nau'in tsoro. Marhalar shekara 4 zuwa 7 da nata, marhalar shekara 7 har zuwa 12 da irin nata, sannan marhalolin baya ma da irin nasu. Saboda tsoron baya rabuwa da mutum har girmansa. Za mu ga yaro ƙarami yana tsoron komai, kare, mota, duhu, kowane abu abin tsoro ne a wajensa. Wannan yakan ƙarfafa gare shi yana shekara 1, 2, 3. Sai dai wasu abubuwan zai fara rage tsoronsa yana girma yayin da yake shekara 4, 5, 6, 7. Idan ya je shekara 7 zuwa 12 yakan ji tsoro sosai a makaranta daga dukan malamai, ko da yake a ƙasashenmu har girma, saboda ƙasashe ne wanda yake ana da ƙarancin sanin haƙƙin ɗan adam da kuma sanin hukuncin Ubangiji na haramcin duka kowane iri ne. Yakan ji tsoron dangi da yayye da maƙota da dukkan wanda zai dake shi saboda ya yi kuskure ko mai ƙanƙantarsa. Yakan ji tsoron a yi mishi faɗa ko a zarge shi da yin wani abu mara kyau, musamman ma a shekarun da ba zai iya kare kansa ba, wanda sai dai a tilasta shi yin shiru, ba a ma ba shi damar kare kansa yayin da wani abu ya faru. Sai dai girmansa da zamansa saurayi yana rage wasu tsoron, musamman tsoron duka da sauransu da zai ragu daga mutane daban-daban. Idan ko aka zama samari aka girma, to a lokacin yakan ji tsoron mutuwa da rayuwa, da tsoron rashin aiki, da tsoron ubangida na aiki, da tsoron keta mutuncinsa ko yi masa sharri ko tona asirinsa na wani laifi da ya yi, da tsoron samun yankewa alaƙa kyakkyawa da wasu abokansa. A dunkule muna iya cewa tsoron kala-kala ne, yana iya zama na halitta, yana iya zama na makaranta kamar malami, jarabawa, masu discipline, yana iya zama yana jin tsoron abin da zai shafi lafiyarsa kamar tsoron rashin lafiya da mutuwa da zogi da ciwo, tsoron family kamar tsoro saboda abin da za a bashi na aike da umarni, ko suka ko faɗa ko duka ko kora, da tsoro wanda yake ya shafi na tattalin arziki ne kamar tsoron talauci, da tsoron abin da ya shafi al'umma kamar tsoron al'umma da irin takurawar da mutum yake samu saboda an fi shi ƙarfi, tsoro na halaye kamar tsoron yin zunubi ko kuma rashin samun mutane na gari da zai abota da su daga cikin yara, da tsoron da ya zamanto tsoro ne na ruhi kamar tsoron wulakantawa ko samar da rashin amintuwa da rai ko samar raurawa da firgici da makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.